Kamar yadda muka sani, shi wannan littafi na Nujumul Huda littafi ne wanda ya tattaro mabambanta na fifikai da darajoji na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake zai ɗabi'antar da mu, zai yi mana tarbiyya akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake faɗa mana cewa: "Addibu auladakum ala thalathi kisalin: hubbi nabiyyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'ati alquran, fa inna hamalata alqur'ani fi zillillahi yawma la zilla illa zilluhu ma anbiya'ihi wa asfiyaihi." Yake cewa mu ladabtar da ƴaƴayenmu bisa guda uku. Na farko ya ce shine son wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma wato yanda ake karatun Alƙur'ani, da kuma son mazowa gidan manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. To wato wannan abu ne wanda yake shar'an addini baya cika dole sai da son Allah da son manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai mutum ya ji yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da ransa da komai nasa da dukkan abin da ya mallaka. Shi ya sa ma shi sahibu ta'alif, wato Maulanmu Shehu kenan radiyallahu ta'ala anhu, zaka ji yana faɗa mana cewa: "Ala fashhadu anni uhibbu Muhammadan wa akrahu kufranan kanarin talahabu, ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli, bal hamali sayuhsabu." Yake cewa ya ku mutane duka, ku saurara ku ji abin da zan faɗa muku, wani babban magana nake da shi wanda yake mini a cikin raina. Ya ce: "Fashhadu anni uhibbu Muhammadan", ku shaida cewa ni ina son Annabi Muhammadu, shine abin da na fi so a duk duniya da rayuwa gabaki ɗaya, ba na son kowa sama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In aka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to shi kenan an kai magaryan tuƙewa, babu kuma wani abu wanda za ka faɗa min in saurare ka kamar shi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa faɗa mana cewa: "Wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadun", ni kawai ni in ga abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya gani, wannan ya ishe ni. Yakan ce wani lokaci, ina ma a ce na zamto asuwakin manzon Allah, ina ma a ce na zamto abin shan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ma a ce ni ke ɗaukan masa takalmi. To duka wannan wato abubuwa ne wanda yake nuna maka irin tsananin ganin girman manzon Allah da Maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake. Shi yasa sai ka ji yana cewa: "Fa amrun ta'ala an hudurin wa hadirin." Yake cewa wato lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani irin babban al'amari ne wanda yake ya riga ya ɗaukaka, ya girmama ga barin wato tunani da dukkan wani irin wato hayal ko kuma khatir, wani abu wanda zai faɗo ya ɗarsu a cikin zuciyanka. To lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya girma wannan. Yake cewa kai fa subhana man abdul ladaihi bashiru. Yace kai tsarki ya tabbata ga wanda wato babban mutum irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce wai ya zamto bawa ga wani. To lallai ubangijin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamto bawa gare shi, to lallai ubangiji ne wanda ya cancanta a bauta masa, kuma ya cika ubangiji, babu kuma wani abin bautawa da gaskiya da cancanta a bauta masa kamar sa. To wannan duka ƙarƙashin yanayin yanda manzon Allah Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake tabbatar da mu, yake ƙara mana wato caji akan mu ga girman manzon Allah, mu ga mu yi soyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bin nafsi wan nafisi, da dukkan ranmu da dukkan abin da muka mallaka. To Maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, alhamdulillah, ya ci gaba da bayani a cikin wannan littafi ta mai albarka. Yake cewa kuma: "Wa kitabuhu abdalu kitabin nazala minas sama'i." Yake cewa kuma littafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi ne fiyayyen littafi, wato fiyayyen dukkan wani littafi. Shi ya sa ma ya kawo shi munakkaran, wato fiyayyen dukkan wani littafi wanda yake nazala ya sauka minas sama'i, daga sama. Wato akwai alkutub as-samawiyya, wato littafai ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da su daga sama. To wannan littafai sun ƙunshi hukunce-hukunce da abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da bayi. To a ƙarƙashin wannan, wato littafi wanda aka saukar ya zuwa ga ƙarshen halittu, littafin ya fi dukkan wani alƙur'ani, wani littafi da aka saukar kafin shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi ne littafin da Allah ya tahaddi, ya yi challenging kafirai akan cewa su zo da irin shi idan sun isa mana. Yake cewa: "Wa in kuntum fi shakkin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, wa in lam taf'alu falan taf'alu fattaqun an-nas wal hijara uiddat lil kafirin." Yake cewa.
Idan kun kasance cikin kokonto ne daga abin nan da muka saukar na littafi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to.